Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Amincin Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara yin shirye-shiryen zama shugaban jam'iyyar APC da karanto ayyukan da zai gudanar a cikin jam'iyyar APC ɗin da tsaftace ta. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara shirye-shiryen abubuwan da zai gudanarwa jam'iyyar APC domin ta daɗa ci gaba. Wannan abu dai mutane da yawa sun yi mamakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na zama shugaban jam'iyyar APC ɗin, inda suke bawa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara akan cewa kar a naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan wannan ragama ta jan jam'iyyar APC ɗin. Amma shi kuma alamu sun bayyana cewa tabbas ɗin cewa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda yake shirin naɗawa a wannan jan ragamar wannan jam'iyya ta APC ɗin ba zai wuce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko kaɗan bai nuna damuwarsa ba da kuma yin magana a kan wannan magana a kan jan wannan ragama ta jam'iyyar APC ɗin, inda a gefe guda mutane suke cewa ya kamata dai a yi nazari kafin a bawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje jan ragamar wannan jam'iyyar APC ɗin, saboda zai kawo musu tsaiko da dama, su ma magoya bayan jam'iyyar ba su yadda ba. Ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.